Ci gaba da gabatar muku da bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, bayan da a shirinmu da ya gabata muka saurari bayanai a game da ladubban kwanciya bayan tarewa. Yau insha Allah gabar da malam zai yi mana bayani akan ta ita ce walima, duka dai bayan wannan tarewa ta aure. Akramukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan tarewa sai walima.
Na'am.
Kafin a tare wasu sukan yi walima, wasu kuma ranar tarewa sukan yi walima, wasu bayan tarewa suke yin walima. To a cikin ukun nan wanne ne walimarsa ta zama daidai?
Na'am.
To abin da ake kira walima dai shine miji ya tare da matarsa da kwana ɗaya ko biyu ko uku sai a tara mutane a yi abinci, shi ake kira walima. Da haka abincin da aka yi shi kafin ɗaurin aure da wanda aka yi shi ranar ɗaurin aure duk gabaki ɗaya ba walima ake kiransa ba. Wannan kawai an yi wa baƙi ne kawai da yin ɗaurin aure su ci.
Sun sha gara.
Amma haƙiƙanin walima sai idan mace ta tare. Wato sai idan an samu saduwa tsakanin miji da mata, kaga komai ya tabbata kenan matarsa ce ba wani kokwanto ko shakka, to shine ake yin wannan wato walima ɗin.
Na'am.
Da haka shi sa ai walima ma suna ne na abinci wanda ake a lokacin aure. Kuma walima ɗin nan sunna ce mai ƙarfi in ma bata zama wajibi ba ga wanda ya aure ya yi walima da abin da Allah ya hore masa.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk matan da ya aura yakan yi walima, kuma ya zaburar da sahabbansa su dinga yin walima. A ruwaito daga Anas dan Malik cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari lokacin da ya auri Zainab binti Jahsh yana ango, shine ya kira mutane aka yi abinci aka ci, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Imam Nasa'i. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Abdurrahman bin Auf lokacin da ya aure, ya ce aulim walau bishatin, ka yi walima ko da a ce da akuya ne ko rago ko tunkiya, kamar yadda shi ma ya tabbata hadisin Bukhari.
Na'am.
To in ba a sharɗanta cewa lalle sai ragon ba, ko sa ne ko raƙumi, gwargwadon ƙarfin mutum, ma kaji ne, kai in ma za ta kai kawai soɓo za a yi da ɗan wani abinci kaɗan haka, tsire, balangu, waye, te je ya samu yawa ko biskit.
Ko biskit.
Amma dai a ce dai ba a yi ɗin ba shine kawai matsala, amma dai a yi da abin da ya sawwaka.
Na'am.
Kada kuma ana da hali a yi abin ƙasa-ƙasa. To sannan walima ana gayyatar mutane su zo walima. Kuma gayyatar walima ya mafi gayyatar ɗaurin aure mahimmanci.
Muhimmanci. Na'am.
Domin shi ɗaurin aure ba wanda ya ce sai ka je, idan mutum biyu suka je sun wakilci kowa.
Na'am.
Amma ita walima ita ce aka samu hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa cewa lalle mutum ya je walima. Da haka an so mutum in zai walima ya gayyaci mutane na ƙwarai.
Na'am.
Ko talakawa ne ko masu arziki ne, ya gayyaci mutane na ƙwarai, kuma ya cakuɗa kalolin mutane daban-daban. Ya gayyaci malamai da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, duk dai abokansa na jiki, da masu shi da marasa shi, a cakuɗa dai a gaisa.
Na'am.
Dan bai san bakin wa Allah zai amsa ba. Amma dai kada ya ba fajirai ko fasikai dama su zo gurin.
Na'am.
Don manzo Allah ce la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada kai abota da mutum sai ka tabbatar ko kana da zaton mumini ne, kuma kada wani ya dinga cin abincinka sai kana ga mai tsoron Allah ne.
Na'am.
Domin shine in ka bashi abinci zai samu ƙarfin da zai bauta, ya salati, ya istighfari, ya halala. Ba wanda zai ci ya koshi ya tafi aikata fasikanci da ƙarfin da ya samu daga abincinka ba. Abu Hurairah ya rawaito mana, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sharrin abincin walima shine wanda aka kirawo mawadata gurin aka kori talakawa ko aka ƙi kiran talakawa.
Na'am.
Wanda duk aka gayyace shi walima kuma ya amsa ya ƙi ya je, to ya saɓawa Allah, ya saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim, wato wannan hadisi ko wannan asar na Abu Hurairata.
Na'am.
Sannan malamai sun ce amsawa zuwa ga walima ɗin nan wajibi ne, sai dai in mutum yana da uzuri, saboda hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an kira ɗayan ku zuwa ga walima to ya daure ya je, kamar da ya zo a hadisin Bukhari.
Na'am.
Haka a wani hadisin na Abu Hurairata yake cewa wanda ya bar zuwa walima ya saba Allah da manzansa, kamar da ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Da haka kenan walima ba buɗaɗɗen abu ne da za a ce kowa ya zo ba. Kamata yi walima ka san mutum nawa za ka gayyato. Kuma walima ba a kan titi ake yin ta ba, sai dai a kama hotel ko a kama wani ɗaki ko gida. Kuma wanda duk zai zo a bashi wata shaida, A san adadin mutanen da aka gayyata kuma a san adadin abincin da aka yi.
Na'am.
Dama mutum 100 kake so ka gayyata. Kaga sai ka shirya abincin mutum kamar 120.
Na'am.
Saboda in case ko wani zai zo ba a gayyace shi ba, ko kuma wani ya faɗo ana jin kunyarsa, dole a bashi ya shigo.
Mm.
To sannan kuma walima ana yin ta ne a guri keɓantacce wanda duk bai a gayyace shi ba bai kamata ya zo ba.
Na'am.
So da haka kada a gayyace ka ka ɗauki mutum 5 ka tafi da su.
Mm.
Wani ma gurin kati ake rabawa na shiga gurin, pass ake bayarwa.
Mm.
Ta yadda in ba a gayyace ka ba ma ka zo, masu gadi za su tsaye da kai cewa ina katinka.
Na'am.
To kanka ce an wulaƙanta ka, na zo walima kama aka kore ni. Eh, an kore ka ɗin.
Mm.
Waye ce ka zo? Tunda ba a baka kati ba, dan me za ka zo? Kuma kada mutum ya ɗauka walima sai kowa an gayyace shi. Idan mutum ƙarfinsa na mutum 100 ne kuma yana da abokai 1000, kaga dole 900 sai haƙuri.
Haka.
Saboda haka kada abin ya zama gaba ko ya zama faɗa cewa wane ya walima bai gayyace ni ba, ko na je walima sa an fito da ni.
Mm.
To wannan ba daidai ba ne. Ko a bar yara su shiga su dakawawa, ko a shigar da fasikai, ko a je a yi saɓo. In ka ji ma za a yi saɓo a gurin kakkaji.
Mm. To a wannan gaɓar akramakallah, ita siffar walima ɗin. Waɗansu akan ce walima amma kuma sai ka je ka tara ana kiɗe-kiɗe da raye-raye. Waɗansu kuma walimar ce amma kuma za ka je ka tara ana wa'azi. Duk yaya wannan magana take a wajen walima?
To asali walima dai ba gurin kiɗa ba ne, kuma asalin walima ba wajen wa'azi ba ne.
Mm.
Ba an gayyato mutane ne a yi musu wa'azi ba.
Na'am.
Ba a kuma gayyato su don a kaɗe-kaɗe da raye-raye ba.
Mm.
Kawai zuwa za a yi kawai a ci abinci, a sha ruwa, a gaisa, a yi addu'a, kowa ya watse.
Na'am.
Shine walima.
Mm.
To amma in aka yi amfani da lokacin aka ga ga malamai sun zo, ga kuma mutanen da ba kasafai su ake haɗuwa da su a wajen wa'azi ba, sai wajen walima suke zuwa, ba sa zuwa wajen wa'azi.
Mm. Na'am.
Sai dama ta samu aka ce to tunda jama'a sun taru, ga wani malami ya ɗan tashi ya faɗakar da mu ko da minti 2 ne ko 3 ko minti 5, to kaga wannan ba laifi.
Mm.
Amma aka kece da wa'azi, to kaga wannan ba haka ya kamata a yi ba.
Mm. Na'am.
To haka nan kuma ka ji an gayyace ka walima, sai ka zo ka ji piano na tashi ko ka ji ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, to hadan sai ka juya ka tafi.
Mm. Na'am.
Ya tashi daga walima ya zama wajen cashewa, wanda watakila ma kuma a haɗa da mata ma a zo a yi ta yin abin da ba haka walima ta ce a yi ba.
Eh. Na'am. Na'am.
To in aka gayyaci mutum walima yana azumi fa, akan gayyaci mutum yana yin azumi kuma sannan gashi walima ce.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka kira ɗayan ku zuwa ga abinci to ya amsa. In ya so ya ga dama ya ci, in ya ga dama kuma ya bari. Wani ruwayan tana cewa idan aka kira ɗayan ku zuwa ga abincin walima ya amsa. Idan baya azumi ya ci, idan yana azumi to ya addu'a.
Mm.
Ma'ana ya addu'a ba sai ya ci ba.
Na'am.
Akwai ruwayoyin ma da suka nuna mutum ma yana iya cin. Wato kamar mutumin yana da matsayi a gurinka sosai, kuma in baka ci ba ba zai ji daɗi ba, kuma azumin na nafila ne, to an ba mutum dama ya ci, ya karya azumin.
Mm. Ya karya azumi? Mm.
In kuma daidai kaga yamma ne, kaga ai ba ya karya ba, wannan sai dai a zuba man nasa a leda. Tunda yanzu na ga haka ake yi. Idan mutane sun je wajen walima suna azumi sai a musu take away.
Na'am.
Wato su ɗauka su tafi da shi gida, ko a ƙulla musu a sa musu a mota.
Mm. Haka.
To wannan babu laifi ai haka, saboda fa'idar walima an zo ɗin an karɓi abincin kuma an ajiye shi zuwa lokacin a buɗe baki.
Mm.
To haka nan kuma kamar yadda muka faɗa, duk da wancan sharaɗi da ƙa'idodi da aka sa mutum cewa lallai an gayyace shi walima ya je, to akwai halayen da ba za ka je ɗin ba.
Mm.
Kamar yadda muka ce in mutum yana da uzuri babba, amma ka sanarwa mutumin don ya cike da wani.
Na'am.
Cewa ni ina da wani uzuri ban samu daman zuwa ba. Da haka katin gayyata ka sai a ba wani. Sannan kuma idan mutum ya ga za a aikata munkari a gurin, kamar na shan giya, kaɗe-kaɗen molo da fasikanci, ko an haɗa da mata a gurin, maimakon mata su ma kasan nasu za su yi daban.
Mm.
Kamata ya mata a ware su a wajen walima su daban, a kuma kira maza su ma su zo gurin su daban.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali yake cewa na yi abinci na gayyato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo sai ya ga wasu hotuna a lillika a cikin gidan, sai na ga ya koma, sai na ce ya Rasulullah, me ya mai da kai? Na fanshe ka da babana da babata. Sai ya ce a cikin gidajen na ga labule kuma a jikinsa akwai hotuna, ko mala'iku ba sa shiga gida da aka cika shi da hotuna. Kamar yadda ya zo hadisin Ibn Majah mai lamba ta 3359 da hadisin Abu Ya'ala wanda shi Albani ya inganta shi.
Na'am.
To kaga kenan in kaga za a yi munkari za ka iya ƙaurace ma gurin kakkaje.
Na'am.
So sannan idan a cikin gidan mutum za a yi, ba laifi matarsa ta shishirya gurin. Kamar mutum a cikin gidansa zai walimar, to ba laifi matarsa ta shishirya, kamar yadda Abu Usaid Sa'idi ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya aure.
Na'am.
Matarsa a lokacin ita take shi musu hidima.
Ta sa hijabinta ta rufe jikinta, ita take zuzzuba musu ruwa, ita take zuzzuba abincin.
Na'am.
To kaga wannan a cikin gidansa ne, kuma ya ba wa mutane dama suka shigo, sannan ko matarsa ta rufe jikinta gaba ɗaya ta zo ta zuzzuba musu abincin a inda za su ci. To wannan shi ma babu laifi. To sannan idan an zo an ci abincin nan na walima, to me ya kamata a ce ma ango? To nan ne malamai suka ce an so a wa ango addu'a.
Na'am.
A ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin.
Na'am.
Da can ci ake bin rafa'i wal banin. To sai aka hana wannan. Zamanin jahiliya suke yin wannan bin rafa'i wal banin.
Na'am.
To sai aka soke aka ce a maimakon haka a ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin.
Na'am.
Wato Allah ya yi albarka a gare ka, ya kuma albarka a kanka, sannan ya haɗa tsakaninku a cikin alkhairi. Kaga wani ya fi daɗi, domin an roƙa musu Allah ne ya shiga cikin lamarin, ya sa wa auren albarka, ya ba da zuriya ta ƙwarai, kamar yadda da muke cewa Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ta ƙwarai, har ma masu cewa Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Wato ƙazantar ɗaki a da dama an haihu an san duk za a yi ƙazanta, yanzu kam ƙazanta an daina ta.
Gidan zai ƙazance ba.
Saboda haka ko mace mai haihuwa ce ya kamata ta kula da ƙarni da zarni da sauran abubuwa da suke sa mutum ya ji. Don yasa wata da ta haihu sai kaga ta gama duk kwalliyar da ake dama kafin a haihu ne. Da an haihu shikenan, ko an haifi 'ya'ya shikenan, yanzu ba za ta iya tsaftata da tsaftar 'ya'yan da tsaftar mijin ba. Aiki ya mata yawa sai ta kasa gaba ɗaya, daga nan ta zube.
Na'am.
To saboda haka wannan addu'a ana iya yi domin neman albarka a lokacin da aka yi aure. To haka nan walima ɗin nan mutane suna iya taimakawa mutum wajen walima.
Na'am.
Kama abokai sun ga ƙarfin mutum ya ja wajen aure da wahalhalun gida da fenti da gyaran gida da kayan amarya da sauransu. To suna iya taimaka masa kamar yadda wasu sahabbai suka taimaka wani sahabi da kuɗin rago. To yanzu kana iya cewa to ni zan siya masa ragon walima.
Na'am.
Taimakon miji a lokacin da ya aure wannan abu ne sunna ce mai kyau, kuma ƙarfafa zuciya ne. Wani ya taimaka ma wani da sadaki ba don ba shi da shi ba, a'a sai don zumunci, ko kuma an san yayi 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 iya ƙarfinsa, auren yayi tsada ya cinye ma kuɗi. To ba laifi wani ya ce to zan ba shi kuɗin haya na wata 6, wani ya ce zan sai masa kayan abinci, wani ya ce zan taimaka masa da, amma ba wai mutum ya aure don wani ya taimake shi ba. Kamar yadda zaka ga yanzu wasu har sun mai da abin ya zama kamar sana'a.
Na'am.
In mutum zai aurar da yarsa duk sai ya bi mutane ya kakkai musu invitation, ba wai fa gayyata su yake ba. So yake duk sanda ya mika invitation ɗin nan a ɗauko na ba bashi.
Aljihunsu yake gayyata.
A jihunsa yake gayyata. Har wasu Allah Allah suke lokacin auren yarsu ya zo saboda za su tafi barace-barace wuraren manya da manyan 'yan siyasa suna neman taimakon a ba su kuɗi za su aurar da 'ya'yansu. To bai kamata mutum ya buɗe wa kansa sana'a a matsayin wannan ba.
Na'am.
Amma in an kawo maka taimakon ba laifi ka karɓa tun da ƙarfafa maka gwiwa ne da kuma taimaka maka a cikin harkar aure. To irin kayan da ake yi na gida wanda amarya take tarewa da shi, wa ya kamata ya siyo?
Kayan ɗaki.
Kayan ɗaki. Ai mu kayan ɗaki a nan ya bambanta da kayan ɗaki a da.
Na'am.
Mu yanzu abin da muke kayan ɗaki shine jere, kwaba da gado da sif da sauransu. Duk da yanzu zaka ga an daina yin kwabar da ake yin jeren da kayan jeren ma yanzu duk an daina su, an gaji da su.
Da an daina. Na'am.
Muhimman al'amari dama guda huɗu ne. Na farko kayan kicin wanda ya haɗa tukunya da su cokula da sauran dai abubuwa dai da ake na kicin, na zuba abinci da na zuba ruwa da na tuƙawa, su muciya, su mara, su taɓarya in ana amfani da itan, su kayan niƙa na zamani da ake kawa da sauransu.
Na'am.
Waye zai sai waɗannan abubuwan?
Haka.
To asali miji zai sai wannan, ba wai mace ce za ta siyo waɗannan kayan ba.
Na'am.
Su jamhurin malamai ma suna ga mace kawai zuwa za ta yi ta tare kayan ɗaki gaba ɗayan. An ce ka bata ɗaki, ana nufin ka bata ɗaki da kayan ɗakin gaba ɗaya.
Na'am.
Da haka a wajen su miji zai sai gado da katifa da filillika da zanin gado da ledar ɗaki da matashin kai da labule da kayan kicin da kayan banɗaki wanda suka haɗa kayayyakin da ake amfani da su a banɗaki da na tsakar gida, Duk shi zai siyo waɗannan da na ɗaki. Dama gurare huɗu ne ai muhimmi a gida: kicin da ban ɗaki da ɗaki da tsakar gida. Kowanne akwai kayan da ake amfani da su a gurin.
Na'am.
To waɗannan gaba ɗaya duk miji ne zai siyo wannan, ba baban yarinya ba ne. Da ya kamata a ce baban yarinya shi zai siyo mutum butar da zai yi alwala ba, har ma watakila shi zai sa masa makilin da burush da zai goge baki ba, cokalin da zai ci abinci, duk uban yarinya ne.
Eh. Na'am.
To shi yasa wani za ga in yana da 'ya'ya mata sun kai huɗu ko biyar, hankalinsa ya gama tashi, saboda ya san an zo aure sai ya wahala, wani ma bashi yake ci ya je ya waɗannan kayan.
Na'am.
To kaga wannan duk ba a ce miji ba a ce uba ya ba. Amma idan uba yana da hali ko ɓangaren mata suna da hali, suka ce wa miji yi wani abu mu yi wani, ko ka bari za mu yi maka, to babu laifi. Amma fa ba dole ne sai sun masa ba.
Na'am.
Abin da yasa yanzu su suke yi, su ma sun matsa mazan sai sun yi lefe. Tunda an matsa mutum shi lefe ba haramun ne mutum ya matarsa lefe ba.
Na'am.
Domin ai lefe dama kayan sawa ne. Tun kafin kuma a yi aure za a iya yin kayan sawa. Ko bayan an yi aure ma za a iya yin kayan sawa. Tunda wajibi ne mutum ya auri mace ya tufatar da ita, ya kawo mata kayan kwalliya da kayan tsafta. Amma cewan sai an tara su ɗin sun kai wani adadi sai kuma an kai su, wannan al'ada ce kawai. To tunda ana wa maza wannan al'ada, su ma sai suke juya su kuma su ce su ma sai an musu gara.
Sai musu kaya.
To kaga gara ya kaga uban yarinya wata ma bai da abin da zai ci a gidansa.
Na'am.
Amma za ka ga ya sai buhun shinkafa kaza, buhun gero kaza, buhun masara kaza, buhun sukari kaza, da katan ɗin taliya da katan ɗin makaroni adadi mai yawa, da gare wani mai na man shanu na kaza na kaza, har wani gurin ma sai an yi su dubulan, su cincin, su alkaki, su da sauransu. Za ka ga har ma bashi ake ci a wasu guraren, a kashe kuɗi mai yawa a kawo mace.
Na'am.
To inda hali aka yi wannan don kyautatawa ba matsala.
Na'am.
Tunda kamar ƙarfafawa matan ne da mijin su zauna lafiya. Amma mutumin da shi ma kutu yaumin ne, da kyar yake cin abin da zai ci, kuma a zo a cacewa zai zama abin surutu ko abin gori idan ba a yi mata gara ba. Mutum ya je ya ciwo bashi yana Allah ya isa, a kaiwa mace abincin Allah ya isa da mijinta. Tunda ai bashi da hali, kaga bashi zai ciwo. In ya ciwo bashi ai kaga ba daɗin ransa ya ba.
Na'am.
Shi a ransa yana jin in banda al'ada ta takura shi da ba zai wannan abin ba. To kaga bai kamata a dinga takura miji ko mata ko oyayen yarinya har ana kai su yanayin da za su yi abu ba tare da jin daɗin ransa ba.
Akaramakalla, to in an tashi yin aure daga ɓangaren shi mijin da zai aura har ita ɓangaren wadda zai aura ita macen, waɗanne abubuwa ne suka zama wajibi su kawai in ya taƙaita a kansu ya yi su ko bai yi sauran ba aure ya yi?
Ai abin da ya taƙaita kawai ya ba ta sadaki, ya gyara mata gurin da za ta zauna, gidan da za ta zauna ko ɗakin da za ta zauna, ya masa fenti, ya sa labule, ya sa leda, ya sa gado da kwaba da katifa, shikenan.
Na'am.
Kayan banɗaki ya siyo sabulu da soso da sauran abubuwan amfanin banɗaki. Na kicin ya siyo risho ko ya siyo murhu da sauran tukunya da botiki, abubuwan tsakar gida su botiki, su sauran abubuwa na amfani gwargwadon ƙarfinsa.
Na'am.
In ya siyo wannan shikenan.
Ita daga ɓangaren amarya ko mahaifinta ba wani abu da shari'a
Ita daga ɓangaren amarya shine su gyara ta, su koya mata tarbiyya, su ɗauko ta su kawo ta gidan miji, shikenan.
kawai.
Abin da kawai aka ce su yi kenan.
Na'am.
Amma duk wani abu da ba wannan ba, to al'ada ce ko zamantakewa ta ƙara. Shi yasa jihazul bait za ga malamai suna tattaunawa a kansa. Wasu ce amma an samu rigima na namiji ne ko na mace. Wasu kuma suna ga akwai abubuwan da ya kamata a ce mace ta zo da su, shi ma namiji ya zo da wasu. Saboda lokacin na Fatima, Allah ya ƙara mata yarda, akwai kayayyakin da manzo Allah ya sai mata da za ta tare. Da haka wasu ke ganin ba laifi uba ya sai wa ‘yarsa wasu kayayyaki ɗin, shi ma kuma ya sai wasu. Amma a ce an bawa miji shi kaɗai ko an bawa mace ita kaɗai, alhalin kayan wato na tarayya ne. Saboda in an zo rabuwa wani har rigima ake, zaga alƙalai suna da babi na hukunci na musamman akan idan an rabu ko rigima ta ɓarke tsakanin miji da mata akan wannan nawaye. To wasu sai su ce a duba al'ada, a al'ada wa yake yin wannan. Yanzu misali ai kaga da an saki mace kwashe kayan ta take tunda nata ne dama. Sai ta bar ɗakin fiyau, wasu ma sharewa suke su tafi da sharar. Dama
A san dai an rabu ne sosai.
a shi ne tunda akan gadon ta yake kwanciya, in ya sake ta ta ɗauke gadonta da katifarta da fulanta, ta cire labulayenta, ta cire ledarta, kaga ɗakin nan fiyau ba kowa.
Na'am.
Saboda haka shi yasa da akwai yan amalanke, yan kura da zaka ga an kira wasu sun zo sun kwashi kayan mace.
Allah ya sauƙi a ce har shara ma sai an share ɗaki an kwashe Share an tafi da ita.
Ka gani an tafi da ita saboda kada a bar wani abu da yake nata ne.
Haka ne.
To kaga wannan duk ba daidai ba ne gaskiya. Ya kamata a ce wato miji ya shigo an dama da shi cikin samun kai shi kansa ya fi mutunci ai. A ce gadon da kake kwanciya ba naka ba ne, katifa ba taka bace, fulan ba na butar da kake yin alwala ma.
Gaskiya.
Shi yasa ai zaka ga da ake wa gwauro tsiya da azumi.
Na'am.
Mutum matarsa ya sake ta dole ya fito waje tunda bai da komai a ciki. To in ya dawo shago, to shine na lako in ya zo ake cewa za ya kaman gwagware.
An share ɗaki.
Kaga an makala mutum kuli-kuli a wuya da moɗa da ludayi da cokali da faranti, na lako zai kama gwagware. To kaga saboda kayan din nata ne kuma ya sake ta.
Na'am.
Ita kuma ta yi fushi ta kwashe kayanta gaba ɗaya. To dole ya dawo shago ya dinga neman ina zai ce kosai da koko da sauran abubuwa haka.
Eh. Na'am.
To wannan shine abin da ya kamata a ce miji ya yi ta ɓangaren sa, ita ma mace ta yi ta ɓangaren ta. To idan kuma an sami saɓani ko an samu daidaitawa akan cewa to kai miji ka tanadi ɗaki.
Na'am.
Wannan ɗaki da Allah ya ce mutum ya tanada ai ba yana nufin ya yi masa fenti kawai ya bar shi ba. Wanda kaga haka ake yi. Wani ma fentin iyayen suke zuwa su yi. Kawai shi dai ya kama ɗaki shi kenan ya je ya nuna musu ɗaki da rumfa, to kuma ya ba su su kuma damar su cika masa shi da kaya. So da haka sai kaga uba ya tafi siyo kayan kicin ko ya ba mata su je su siyo, wanda wani ma a nan gurin sadakin yarinyan ne ake amfani da shi a waɗannan abubuwa. Wanda kamar yadda muka bayani a baya, sadaki haƙƙin ita yarinyan ne, ba haƙƙin babanta ba ne ya karɓi mata sadaki ko ya sarrafa sadakin ta wata hanya.
Na'am.
Abin da ya kamata ya gaya mata ko kuma ya bata a hannunta, ga sadakinki, amma kuma ina baki shawara ki sai fili ko ki sai awaki ko ki sana'a ko ki kiwo ko ki sai shaya. Don wata sai kaga ta iya sarrafa sadakin har bayan ma ya zama kuɗi. A kowace sadakinta da aka bata ta je aka sai mata fili da shi, daga baya gurin yayi daraja aka sai mata guda biyu, ya sake daraja a wani guri aka sai mata guda huɗu, sai da ƙarshe ta zama ta mallaki gidaje ma da wannan sadakin nata, wanda ita ma take karɓar wani abu.
Na'am. Amma bayan sadaki ya karama kalla akwai wasu kuɗi da ake kira dukiyar aure da ake nema a gun miji da zai yi aure. Su ya matsayin waɗannan dukiyar aure?
To dukiyar aure su ma malamai sun musu suna, sun kira su da sunan cewa kamar wani alama ce ta al'ada cewa an bashi wannan matar ko an bashi dama ya zo ya aure ta.
Na'am.
To wannan shi ma in an sa shi a cikin sadaki, abinda muke nufi da an sa shi cikin sadaki shine idan an fasa auren za a dawo da mutum abinsa. Ka zo a wasu guraren an fasa aure har dukiya auren dawa ake da ita.
Eh.
Su gaisuwar uwa da uba ɗin nan duk da su ake, su kayan mun gani muna so.
Eh.
Duk waɗannan dama al'ada ce, musulunci bai ce duk sai an bi waɗannan matakan ba. Amma tunda al'ada ce mai kyau kuma ba takura mutum aka yi ba, kuma kamar sanarwa ne dangi su san cewa da gaske mutum yake.
Na'am.
Don an ce mutum ya kawo wannan babu laifi, amma inda za a sauƙaƙa ɗin a ce duk abu waɗannan abubuwan kawai a dunkule a tafi sadaki, to da ya fi.
Na'am.
Su ma kayan da ake yi na lefe ɗin ai kaga su ma kyautatawa ne. Ba wajibi ne shari'a ta ce sai kawo mata lefe, tunda da ta shigo gidanka duk abin da za ta ɗaura ya dawo kanka.
Na'am.
To amma mutum ya siyo ɗin ya kawo da wuri, shi ma yakan samu sauƙi, ta tare da kaya masu kyau, sannan kuma kafin su lalace ko su tsufa kai ma ka ɗan huta.
Wasu ai ana cewa ne wai in ba su kawo tun sannan ba in ta zo ba za su saya ba.
Eh, kuma hakan ne wani wato idan ba a fara gwada shi ta nan ba, idan ya riga ya ga ya yi hauzinta ta zama matarsa, ba dole ne ya je ya siyo waɗannan kayan ya kawo mata ba.
Na'am.